Lahi wa barakatu. Ci gaba da karatunmu na Muwatta'i Malikin, za mu tashi darasi na 58, babu ma ja'a fi kafanil mayyit. Yau muna 18 ga watan 7 1445 Hijiriya, 30 ga watan 1 2024. Babu ma ja'a fi kafanil mayyit. Babun da ya zo akan yi ma mamaci likkafani. Yi wa mamaci likkafani, suturta likkafani, rigar ƙarshe da mutum zai sa ya tafi da ita lahira. Shi musulunci addini ne mai tsafta, addini ne mai tsari. Ya san kana da kwanaki uku masu mahimmanci a rayuwarka: ranar haihuwarka, ranar aurenka, da ranar mutuwarka. Kuma wannan abubuwa guda uku suke nuna ana ake gane arzikin mutum da wadatarsa da walwalarsa da jin daɗinsa. Yaushe aka haife ka, yaushe ka yi aure, yaushe ka mutu. Da yake dukkaninmu masu mutuwa ne, kowa ma zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man alaiha fan, aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Fa innahu mulaqikum. Za ce ko ina kuka shiga, kowane mukami kuke ɗauke da shi, sai kun mutu. Shi yasa akwai gawar shugabannin ƙasa, ko akwai ta gwamnoni, akwai ta ciyamomi, akwai ta 'yan majalisar tarayya, akwai ta 'yan majalisar jiha, akwai ta kansiloli, akwai ta sanatoci, akwai ta malamai, yau akwai ta sarakuna, akwai ta masu kuɗi. Yadda ka san komai kirkinka ba zai hana ka mutu ba, komai tsiyarka ba zai hana ka mutu ba. Sai dai kawai abin da ka rayu a kai, abin da ka taso a kai, a kai kake samarta. Abin da kai samarta a kansa kake tsufa. Abin da ka tsufa a kai, a kai kake mutuwa. Abin da ka mutu kuwa a kansa ake tashinka a yi maka hisabi. Wadda ka nemi gurin mutuwa mai kyau, ka nemi wajen mutuwa mai kyau, a ce ka yi husnul katima, ka yi ƙarshe mai kyau. Shine ya Sheikh Albani a cin Ahkamul Jana'iz ya kawo alamomi kusan guda 22 na alamomin cikawa da imani, alamomin da za a gane mutum ya cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كفنا في ثلاثة أثواب بيض سحولية ليس فيها قميص ولا عمامة. Har hadisi daga Nana Aisha uwar muminai, Allah ƙara mata yarda, wanda Imam Bukhari ma ya fidda shi mai lamba ta 264, Muslim mai lamba ta 941, cewa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ya karɓi ransa, kufina, an masa likafani, fi thalathati aswabin, cikin wato mayafai guda uku, bidin, farare, suhuliyatin, kamar ka ce ɗan Funtuwa ko ɗan Cana ko ɗan Dubai ko ɗan kaza. Suhuliya ɗin an ce gari ne da suka yi fice wajen ƙera wannan wato likafani. Ko suhuliya yana nufin fari ƙal wanda babu wani ratsi ko sofa ne a jikinsa, fari ƙal, fari tas, fari fat. To shi ake kira suhuliya ko sahuliya ko suhuliya. Laisa fiha qamisun wala imamatun, a ciki ba a yi masa riga ba, ba a yi masa rawani ba. Kenan a yadda aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da mai sala ya faɗa, udrija, shi da aka shimfiɗa ɗayan sai aka Nannaɗe shi a ciki. Sai aka shimfiɗa na biyu, aka kamo na biyu, aka nannaɗe shi a ciki. Aka ɗauko na uku, aka nannaɗe shi a ciki. Shikenan sai aka ɗaure. To mu kuma mafi yawa wasu mukan yi biyar. A wajen yanka biyar ɗin nan akan yi babba wanda yake shine na ƙarshe wanda za a naɗa mutum, sai kuma a yi wanda bai kai shi girma ba a sa a tsakiyarsa, sai kuma a yi wato a yanka riga wacce za a yi mata alaman wuya sai a zuro kan mutum a ciki. Sannan kuma sai a yanka kwarjalle wanda za a ɗaura wa mutum a ƙugunsa, sai kuma a yanka rawani wanda za a ɗaura mutum a kansa. Kaga kenan kamar an masa rawani ɗaya, riga biyu, kwarjalle uku, sai kuma a yi guda biyu sai a naɗe shi. An haɗa ya zama nawa? Ya zama biyar. To wannan na ƙasan za a iya yin kuma guda, a sa guda huɗu sai ya zama bakwai. Za a iya sa guda bakwai sai ya zama an ninke mutum sosai. Don aka gama, aka sa rigar, aka yanka wuyan, aka sako ta a ciki, aka kuma ɗaura rawanin a ka, aka kuma ɗaura masa kwarjallan. To wancan sai kuma a naɗe shi a ciki, sai a naɗe shi a na biyu. To wannan na biyun shine dama ya fi tsawo, kuma a jikinsa ake yin matsarkiya inda za a ɗaure wajen ƙafa da wajen hannu, da wajen ƙafa, wajen kai, saboda kada ya warware. In aka ɗaga shi haka sai ya warware. To shi yasa ake kama wannan ƙarshen an naɗe sai a ɗaure, can ma sai a ɗaure. To shine za ka ga an ɗaga ba zai dinga warwarewa ba, har a je a saka mutum. Shi za ka ga an saka mutum sai a kwance wannan ɗaurin. Dama kuma mutum an tayi saka shi kabari, kansa yana kudu, ƙafarsa tana arewa, fuskarsa na kallon gabas, bayansa kuma yana kallon yamma. Haka ake saka mutum. Kuma wajen sakawar an fi so a biyo da mutum ta wajen ƙafa, wato a taho da shi ta arewa, sai a dinga zuro shi, ana zuro shi. Amma na yana da wahala gaskiya. Shi yasa abin da aka fi shine a aje mutum a yamma, a ɗauko shi a saka a cikin kabarin. Wannan ya fi sauƙi ga masu sakawar a ciki maimakon miƙowa. Amma miƙowar ita ta fi sauƙi saboda mu ƙasanmu tana rubzawa in aka ce za a dinga taka gefe. Da su kuma can sun fi yin akwai shakku, akwai lahadu. Mu anan mun fi yin shakku. Shakku shi ya fi sauƙin yi saboda shi za a yi uwa ne a yi ya. In aka yi mai faɗin sai kuma a zo a yi ɗan siririn a tsakiya daidai yadda tsawon mutum zai shiga da kaurinsa. Shi za ka ji ana cewa a ƙara wajen ƙafa, ko a ce a ƙara wajen kai, ko kuma a ɗan ƙara zurfinsa saboda ya shige ciki sukub. Sai kuma a sa tukwane. Wannan kuma hawan na biyu shine inda tukwanen za su zauna. Wani guraren tukwane suke sa kamar mu nan, wani gurin kuma itace suke sawa, wani gurin kuma slab suke yi kawai. Sai kawai a yi slab a ɗora, ba sai an abin nan ba. To kuma shi lahadu shine wanda ake yin zurfi, sai kamar zurfin mutum, kamar zurfin mutum. In aka yi shi ya zurfi, aka tarar da ƙasa mai ƙwari can ƙasa, sai a rarake bangon gabas. Idan an rarake bangon gabas yadda zai shiga ciki, sai ya zama wannan ramin ba a cikin ramin yake ba, inda gaban kabarin a nan yake. Wannan ramin na gaban, to nan ne sai a saka shi, sai a kawo tubala, sai a jera, sai a tattoshe. Wannan suna yi ne saboda su waɗanda suke cikin sahara da cikin daji, kuraye sukan zo da daddare su yi gayya, su zo su kwakwale kabari su cinye gawar. To idan yana gefen nan, tubala sun kare, sai su zo su kwakwale nan, su kwakwale nan, sai su ga babu komai, su fitar da ƙasar, su ga ba komai, su tafi. To shi yasa suke yin lahadu. To Annabi alaihi salatu wassalam a waɗannan abubuwan guda uku bai faɗi yadda za a yi masa ba, bai faɗi a ina za a binne shi ba, bai faɗi wani irin kalar likafani za a yi masa ba, bai faɗi waɗanda za su wanke shi ba, sun ko bai faɗi wani irin kalar kabari za a yi masa ba. Duk anan ijtihadi sahabbai suka yi. Sai aka ce a aika ma masu haƙan kabari. Shi mai haƙan kabarin akwai gwani a wajen shaƙu, akwai gwani a wajen lahadu. To da aka aika musu, sai shi mai lahadu ya fara zuwa, shi ne wanda ake mai zurfin. Haka nan likafani sahabbai suka ga ana yin biyar, ana yin uku, ana yin kaza, sai suka wa Annabi alaihi salatu wasalam uku. To haka nan wajen wanka mun faɗa a baya cewa a cire kayansa ko ka a cire, aka yi masa wanka da rigarsa wato ainihin a jiki. Suwa za su yi masa wanka? Matansa suka ce a bari su yi ma wanka, danginsa suka ce a bari. Ƙarshe Nana Aisha ta ce aka rinjaye mu, danginsa suka yi masa wanka alaihi salatu wassalamu. Sai kuma ina za a kai shi a binne shi?
Wasu ce a kai shi Makka, wasu ka ce a kai shi can Baqi'a inda ake binne sauran, wasu ka ce a kai shi can Baitul Maqdis ma inda ake binne annabawa. To dai a sayyidina Abubakar ya ce ya ji Annabi alaihi salatu wasalam ya ce annabawa ana bin su ne a inda suka rasu. To saboda haka annabi inda ya rasu ana ake binne shi. To kuma sai aka yi sa'a ya rasu a ɗakin Nana Aisha. To shi yasa kawai sai aka yi masa kabari. Lokacin da na kai ziyara wato gurin da aka fitar da abin nan, na ɗauko hoton yadda gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, da yadda kabarinsa yake, da yadda suke yin kabarin, da yadda aka saka shi, da shatin gidan, da tsarin yadda wato gidan manzon Allah alaihi salatu wasallam yake da kuma kabarinsa. Haka wannan hadisi yana nuna mana babu laifi dan an wa mutum biyar ɗin, babu laifi dan an masa bakwai, babu laifi dan an yi masa uku. A dai mara uku ko biyar ko bakwai. Kamar yadda wankan ma za a iya yin wanka sau uku, za a yi masa sau biyar, za a yi masa sau bakwai, kamar yadda muka karanta a wancan hadisi wanda shi ma Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 253, Bukhari kenan, Muslim ko mai lamba ta 939. Haka wani hadisi yana nuna mana cewa wajen yin likafani an fi son a yi fari, saboda an ce an wa Annabi alaihi salatu wasalam fari. Sannan na biyu, ba a sa shadda ko lesi ko boyel ko na abu mai tsada. Wannan tsadar duk kayan kwalliya ne na duniya. An za ka lahira da kwalliya za ka? Lahira ba kallon kwalliyar mutum, a duniya ake kwalliya. A lahira kawai aikinka ne zai cece ka da rahamar Allah. Yasa ce la yanzur ila suwarikum wala ila ajsadikum wala yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah ba yana kallon wa yafi kyau ko wa yafi kwalliya, a'a, wannan kwalliya taka ce, amma ka yi ƙoƙari aikin ka yafi rigar ka kyau, ka yi ƙoƙari aikin ka yafi fuskar ka kyau, ka yi ƙoƙari ka inganta aikin ka fiye da yadda kake inganta duniyarka, ka yi ƙoƙari ka inganta lahirarka fiye da kake inganta duniyarka. Haka ake so. Wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu qala balagani anna Aba Bakr as-Siddiq qala li Aisha wa huwa maridun fi kam kuffina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, faqalat fi thalathati aswab bid suhuliyatin. فقال أبو بكر خذوا هذا الثوب لثوب عليه قد أصابه مشق أو زعفران فاغسلوه ثم كفنوني فيه مع ثوبين آخرين. فقالت عائشة وما هذا؟ قال أبو بكر الحي أحوج إلى الجديد من الميت، إنما هذا للمهلة. الله أكبر. Wato wata isa ce mai ban sha'awa, wanda ita ma hadisin a nan Imam Malik ya ce balagani, amma a cikin Sahihul Bukhari ya kawo shi da cikakken isnadi, yana nan mai lamba ta 387 a cikin Sahihul Bukhari. Shi wannan hadisi cewa yake anna Abubakar as-Siddiq qala li Aisha wa huwa marid. Sayyidina Abubakar ya tambayi na Aisha, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara mata yarda, wa huwa maridun, lokacin sayyidina Abubakar bai da lafiya. To shi da ya tambayi na Aisha game da abin da ta sani. Shi yasa Allah ta'ala wato matan Annabi suka zama garkuwa wajen ilimin cikin gida. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikima. Wannan abin da ake karantawa a ɗakin su, a cikin gidansu, Annabi alaihi salatu wasallam yana faɗa, su za su haddace su rawaito mana. Shi ne sai na baka ya tambayi na Aisha, kam fi kam kuffina Rasulullah, wato a cikin tufafi nawa aka wa Annabi alaihi salatu wasallam kafani. Abin da yasa sai na Abubakar bai dawo ba sai bayan an haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa da ya zo ya buɗe fuskarsa ya ga tana annuri, tana ƙamshi, ya ce ɗibta hayyan wa mayyitan, ka ƙansasa da ranka, ka ƙanƙasa, wato ka yi ƙamshi bayan ka koma ga Allah. Ya sumbaci goshinsa. Shi yasa idan an gama haɗa mutum ake buɗe, ake barin fuska a buɗe, sai iyalansa su zo su yi sallama da shi. Ba a rufe fuska sai an gama sallama da shi. Kun gama haɗawa, kuka yi masa wanka, kuka sa likafani, to wajen kansa sai ku buɗe wajen kan kansa ya fito, sai ku ce iyalansa zo su yi sallama da shi. Shi ne za zo su yi sallama da shi, daga nan sai a ɗauka. Annabi alaihi salatu wasalam shi ma da aka ya buɗe fuskarsa, dan dama mutum ya rasu farko kamar da na faɗa, nemi ƙaton bargo Sai a rufe shi da shi kafin a zo wanka. To ta hanyar bargon nan ne za a iya cire kayan jikinsa a kuma kawo likafani. Likafani yana gefen, an gama haɗa masa wanka sai a kawo a ɗora a kan likafani. Shi da ya tambayi sai na Abubakar, ya tambayi na Aisha, likafani nawa kuka wa Annabi alaihi salatu wassalam? Qalat fi thalathati athwabin bidin suhuliyatin. Tace mun masa tufafi ne a cikin farare ƙwaya uku, kuma wanda suke daga yankin Suhuliya, wato kamar ka ce daga garin da aka yi su farare na audiga, babu ratsin wata kala in ba fari kalba. Faƙala Abubakarin khuzu hadha thawba. Sai da Abubakar yana da wani mayafinsa tsoho, sai ce ga ɗaya daga cikin ukun da za ku yi min nema, ku siyo sabbi biyu ku haɗa da wannan tsohon. Ya ɗauko wani mayafinsa ya ce a wanke, fari ne, ya ce a wanke shi, in ana tashi yin likafa ne a yi min da tsoho, ba sai an siyo sabo ba. Yace domin mai rai shi yake buƙatar sabuwar, wanda za shi kabari na ruwansa da wata sabuwar riga. Ka tafi da aiki kawai shine lahira, ba rigar da ka je da ita ba ko? Sai ce khuzu hadha thawba li thawbin alaihi. Akwai wani mayafi a jikin sayyidina Abubakar, sai ce ku karɓi wannan. Qad asabahu mishkun, akwai ma mishkun irin ƙasa ɗin nan ta ɗan taɓa shi, au za'afaran, ko kuma za'afaran yayi dabbara dabbara a jikinsa, tunda suna shafa za'afaran. Yace fagsuluhu, ku waje ku wanke shi, duk da kun ga yayi dabbara dabbare na wannan ƙasa da ake ta shafe shi, ko kuma wannan za'afaran ya sa yayi dabbare dabbare, to ku je ku wanke shi. Summa kafinuni fihi, sannan ku sa ni a ciki, ku yi min lakafani da shi. Ma thawbaini akharaini, tare da wasu wato mayafan guda biyu. Faqala Aisha, to ma haza? Ta ce me kenan? Ka bari mu sai maka sabo. Faqala Abubakar alhayyu ahwaju ila aljadidi min almayyit. Wanda ke da rai shi yafi buƙatar sabuwar riga akan mamaci. Zaka wai kun ɓata kuɗin ku. Wato sai na Abubakar hatta a lokacin wato wafatinsa yana son ka a yi almubazziranci, tunda yana da tsohon mayafinsa, to a yi da shi ba sai an siyo sabo ba, a rage kashe kuɗi. Wa inna ma haza lil muhlat, ya ce wannan na kuka gani na zagwanya ne. Ba mutum ba zagwanyewa yake ba ya riɓe. Yace ta wannan na zagwanyewa ne da riɓewa, shi ne muhla, tsutsa da za ta zo ta ci. Idan mutum sai ya fara bashi, ya fara kumbura, sai ya fara bashi, sai jiki ya fara saki. In ya fara saki kuma sai ya fara dabbare dabbare, sai kuma ya fara fashewa, sai ya fara ruwa, shikenan kuma sai ya haifar da tsutsa. Sai ka kowace gaba ka taba tsutsa, shikenan kuma tsutsa na ci, ƙasa na ci, tsutsa na ci, ƙasa na ci, sai ya dawo saura ƙashi kawai. Shikenan shi ma ƙashin sai ka ga a hankali a hankali yana cinyewa, tarin sai ka buɗa sai ga ba komai. Shi sa in ƙasa mai zafi ce sosai, za ka ga ake ba mutum shekara 30 sai a zuba wasu, wasu ce shekara 40 a zuba wasu, wasu ka ce ya dangana ga ƙasar. Wata ƙasar mai zafi ce nan da na ga mutum ya cinye, wanda aka duba kuma aka bai cinye ba sai a canza masa guri, sai a zuba sababbi a ciki. Dama Allah ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dama mu daga ƙasan muke, ƙasar za mu koma, sannan daga ƙasar za a fito da mu ranar alkiyama. Da haka wannan wato tattaunawa tsakanin Sayyidina Abubakar da Nana Aisha za ta koya mana darasi guda biyar. Darasi na farko shine mahimmancin yin surukuta da mutanen kirki. Ka aurar da ‘yarka ga mutumin arziki, ka aurar da ‘yarka ga gidan mutunci, gidan daraja. Sayyidina Abubakar gidan kuɗi ne, gidan imani ne, kuma ya ɗauko ‘yarsa ya kawo ta gidan annabta. Shi yasa kuka ga waɗannan khulafa ɗin guda huɗu duk suna da surukuta da Annabi alaihi salatu wassalam. Daga cikinsu akwai waɗanda suka auri ‘ya'yansa, akwai kuma waɗanda shi kuma ya auri ‘ya'yansu. Ya auri ‘ya'yan biyu, biyu kuma sun auri ‘ya'yansa. Abubakar da Umar surukansa ne da suka bashi.
Umar, Usman da Ali surukansu ne da ya ba su. Da sai ya zama kowanne yana da alaka da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da in kusanci ya kusanci, auratayya tana shiga, kuma auratayya tana cin abin da ke ƙara wato alaƙa mai kyau tsakanin ɓangarori. Sannan na biyu, ba laifi, wannan hadisi yana koya mana kai karatu a wajen ɗanka ma, ko ka tambayi ɗanka abin da baka sani ba. Kaga na Aisha yar Sayyidina Abubakar ce, amma tana da wani ilimi da Sayyidina Abubakar yake buƙata, shine abin da ya faru a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi bai gani ba. Kaga ya tambaye ta, ya kuka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam likafani, ta gaya masa. To ba laifin abu ya shige maka duhu, ɗanka yana da ilimi, ka tambaye shi. Wannan ba faɗuwa ba ne. Akwai riwayatul abnai anil abai, akwai abai anil abnai, akwai mudabbaj qarinin an qarinin, aboki ya karatu a wajen aboki. An ce ba za ka haɗa karatu ba sai ka yi karatu a wajen mutum uku, wanda ya fi ka da daidai da kai da ƙasa da kai. In ka ga alheri ga wanda ya fi ka, ka kwasa, dama na aka fi zatansa. In ka samu alheri da wanda yake daidai da kai, ka kwasa. In ka samu alheri da na ƙasa da kai ma, ka kwasa. Ba wanda zaka kwasan zaka duba ba, abin da zaka kwasa din. Shikenan. Sannan darasi na huɗu a cikin wannan hadisi shine mahimmancin ba mata karatu, mahimmancin ba mata ilimi. Kun ga ya kamata a ce malamai ma duk matansu su zama malamai. Ba fa dole ba ne, amma haka aka fi so, domin ba mace za ta zama malama a gidan malami ne ba tare da ta sani ba. Kullum za a bugo waya a tambaya, in tana da hikima tana kusa tana ji. Hakara makalla an yi kaza, ce to ba komai a yi kaza, kaga ta haddace. Sai ta zama malama bata sani ba, amma kana nan tana can tana wasa. Ha gani? In kana son matarka ku zauna da ita lafiya, ka shigo da ita cikin abin da kake yi. Ta ji ita ma, to shine zaka ga ko ka makara ko ka ba za ta damu ba. Amma in tana ta ɗauka business ɗinka daban nata daban kuma kuna gida ɗaya, to akwai matsala. Yasa za ka auri aure, ka auri mai irin abin da kake yi. In kai mai son karatu ne, ka auri mai son karatu. A gane? In kai mai son kwalliya ne, ka auri mai son kwalliya. In kai mai son duniyanci ne, ka auri mai yin duniyanci. Gani? In kai mai son ibada ne, ka auri mai son ibada. In kai mai son wato ainihin gaye ne, ka auri mai son gaye. Amma idan manufarku ta zama daban, ra'ayinku ya zama daban, fahimtarku ta zama daban, tunaninku ya zama daban, kowa business ɗinsa daban, to sai ka ganin ba ta damu da kai ba, kai ba ka damu da ita ba. Kuma ta dinga ganin abin da kake kana shiga haƙƙinta, ita ma abin da take tana shiga haƙƙinka saboda ba ku haɗu ba. Amma matarka aƙalla cewa ɗauko mujalladi na 6 shafi na buɗon shafi na 7, kana research haka ka zo kan wata mas'ala ka ce ustaziya a komin kaza, kai ɗan boko dai ka samu yan boko, ke ya formula nan na cikin physics ɗin nan daidai guri kaza ya yake? At-tayyibatu lit-tayyibina wa tayyibuna lit-tayyibat, akhabithatu lil-khabithina wa khabithuna lil-khabithat. Kana zauna lafiya. In kai kangararre ne, nemo kangararriya. In kai ɗan dambe ne, nemo ƴar dambe. Kullum a shiga araba. In kuka yi damben kuka gaji sai ku zauna. Amma in hali ya bambanta, ɗaya ba shi da kirki, to shine ɗaya ke shan wahala. Kana da kirki ka auri mara kirki, ko baka da to shine ake shan wahala. Sannan darasi na biyar, wannan hadisi ya nuna mana, ko kuma wannan asar, babu laifi a wa mutum likkafani da tsohon likkafani, ba dole sai sabo ba. Idan mutum yana da farin bargo ko yana da farin mayafi, ya rasu an je mai ba a samu ba, sai a wanke wannan a sa shi a ciki. Kada wani ya ce kun ga dan tsabar talauci, dan tsabar talauci likkafanin ma ba su iya siya ba sai da wani ma ya zama gore fa unguwar. Dinga shi da aka wa babansa tsohon likkafani, shi za mana magana, babana sababbin likkafani aka yi masa. Da ka ce baban naka aljanna zai shiga da sabon likkafani. Abinda shi sa baka ya ce tsutsa ce za ta ci, na tsutsa ne. To wani min sabo da tsoho mai bambancin su, tsutsa ce lil muhlati, na tsutsa ne, na zagonya ne. Zagonyewa zai ya jike da ruwan sirkami na jikin mutum, shikenan ya gama aikinsa. Dan suturtawa ce a kai ka, amma ba wani amfani zai maka ba. Likafani ba zai ƙara maka lada ko ya rage maka alhaki ba. Kawai sutura ce aka yi maka dan ka a kai ka tsirara, yadda ka zo tsirara a tafi da kai tsirara ai ba daɗi. A ga mutum ma yana faɗuwa duniya ai suturta shi ake ko? To shi yasa za ka lahira aka ce ka a ɗauke ka aka tumbur a tafi da kai, a suturta ka.
Kuma a samu abu mai tsada, wani sai ya je ya cire. Ko kun san an taɓa yin zamanin da malik kafan ɗin ake cirewa? Akwai nabash. In ka ji an ce nabash, to masu cire, sai mutum sai an gama haɗa mutum, an haɗa komai, suna nan da daddare sai su je su ba abin da za su yi, likafanin za su cire su je su yi shara su siya a kasuwa. Kwashe likafanin ya tsiraita mutumin ya mai da shi kabari, sassa ganye ya rufe, ya je ya amfani da likafanin saboda rashin imani. Yawa mutum sutura. To yanzu ba ma likafanin ba, wasu fa saboda rashin imani gawar suke ɗaukewa, kuma gawar ake ɗaukewa ba ma likafanin ba, a ja ya tsafi da ita don neman kuɗi ko don neman mulki. Dama 'yan siyasa sun fi yin wannan, saboda wani bokan zai ce za a ci zaɓe amma sai an ɗauko gawar dogon mutum ko gajere ko sabuwa ko wacce ta yi wata. Su kuma marasa imani za a ba su kuɗi a ce ku je makabarta, a buga su da ƙwaya, sai su tafi makabarta su je su tone ko su ciro wani ɓangare ko su ɗauke ta gaba ɗaya a tafi da ita. Kayan an je lahira akwai hisabi malam. Mutum ya rasu a kai shi makabarta a binne shi, wani ya baka asiri cewa sai an haɗa da gawa, kuma baka ɗauko ta babanka ba, ka je ka ɗauki ta baban wani ko ta uwar wani ko ta ɗan uwan wani, ka je a ya galgala ta a yi tsafi don neman abin duniya. Tunda dai ai ba za a nemi lahira da tsafi ba. Lahira ma mai tsafi ma ba shi da ita. Wa la yuflihu sahiru haythu ata. Wa haddathani an Malik an ibn Shihab an Humayd bin Abdurrahman bin Auf an Abdullah bin Amr bin al-As annahu qala: الميت يقمص ويؤزر ويلف في الثوب الثالث فإن لم يكن إلا ثوب واحد كفن فيه. Allahu akbar. Wato sabai akwai sauƙaƙawa. Wannan ruwaya dama ita mauƙufi ne, fatawa ce daga Humayd dan Abdurrahman, shi kuma Abdurrahman dan Auf, daga Abdullahi dan Amr yake cewa almayitu, kaga mutum ya riga ya mutu, to yuqammas, ai masa riga min alqamis ko wa yu'azzaru, ai masa gyauto, ai masa kwarjalle a daura masa, wa yulaf, sai kuma a nade shi fi thawbi thalith, a cikin na ukun. Wato idan ukun ake so a yi kawai ƙwaya ukun ne, za a iya naɗe shi a ukun gaba ɗaya. Za kuma a iya yi wa ɗaya ya zama riga, ɗaya ya zama gyauto, ɗaya kuma a nan naɗe shi sai a bakkan ba tare da an sa rawani ba. Kaga wannan shi ma wata, wato shine fuska ta uku kenan ta yin likafani. Yanzu muna da fuska uku ta yin likafani. Fuska ta farko wacce na faɗa a yi guda biyar ɗin nan, a shimfiɗa biyu a ƙasa, a kuma yanka ɗaya ya zama daidai da mayafi, abin nan daidai da gyauto, sannan kuma a yanka ɗaya daidai da shatin riga, sannan kuma a mai da rawani ɗaya. Kaga an sa masa ɗaya a ka, ɗaya a jiki, an ɗaura masa ɗaya, sai a ninke shi a cikin biyu. Sannan za a iya shimfiɗa ukun gaba ɗaya ba tare da an ware wannan shine rawani, wannan shine riga, wannan shine gyauto ba, sai a ninke shi yadda in ka kwanta bacci kake ninke jikinka, sai a ninke shi a ɗaya, a ninke shi a na biyu, a ninke shi a na uku, sai a ɗaura wajen kai da wajen ƙafa. Za kuma a iya yin wannan shine siga ta uku, shine a yi masa riga da ɗaya, a yi masa mayafi da ɗaya, ɗaya kuma a nannaɗe shi a ciki. Duk wanda aka ya ce ukun nan babu matsala. In ma an yi wani kalan ma ba wannan ba ma duk ba matsala, tunda ba hadisi ne zo ya ce lalle ga kalar da za a yi, ba a yi wannan kalar ba an saba. Ko wanda aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba shi ya ce, ai hadisan duka ba su ce Annabi ya ce alaihi salatu wasallam ai mun kaza ba, sahabban ne suka yi ko? To kaga ashe kenan duka ijtihadin sahabbai ne da fatoyinsu, sai dai a ce wanda aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan yafi wannan kalar da aka wa Annabi yafi. Da haka wannan babi na kafanul mayyit, wato iya abin da Imam Malik ya kawo hadisi guda biyu da asar guda ɗaya, ko kuma hadisi ɗaya da asar guda biyu. Babul mashi amamal janaza. Shi in za a tafi da mutum akwai tafiya iri biyu ce. Akwai tafiya daga cikin gidansa zuwa inda za a yi masa sallah. Akwai tafiya daga inda za a yi masa sallah zuwa inda za a binne shi. To wannan duk tafiya ce guda biyu. Da wani gurin sai ga tsakanin inda yake da inda za a yi sallah ma akwai rata, sai an ɗauka an je wajen sallar. To.
To hadisan gaba ɗayan ka tattara su za su baka haka, cewa za a iya tafiya a gaban, wasu suna gaba, wasu suna baya, wasu suna dama, wasu suna hagu. Ma'ana abin da ake so a saka gawar a tsakiya kawai shine. Wasu sun fi son su shiga gaba, musamman matasa. Amma hotaran kaɗe matasa masu sauri suka shiga gaban gawa sun dinga jan ku da gudu kenan. Sannan wasu sun ɗauka yana kan kafaɗar wasu. Kun ga kenan biyar za a kasu kenan lokacin rakiya. Wasu su shige gaba, wasu shige su tsaya a baya, wasu na dama, wasu na wasu kuma suna ɗauke da ita. Su na dama da hagun nan su za su dinga taimakawa waɗanda suka ɗauko in sun gaji, don ba a so a bawa mutum ɗaya a ita tafiya, sai ka duba ɗan an yi ɗan tafiya kaɗan sai wani ya karɓa shi ma wani ya huta, wani ya karɓa shi ma wani ya huta, ha a je inda za a je. Yanzu ma an samu sauƙi, za ka ga ana yin motoci na ɗaukan gawa unguwanni, sai ga wani mai son alheri ya sai mota don ya sauƙaƙa jama'a. Don wata ran za ka ga wanda ya rasu tsoho ne, akwai abokansa tsofaffi suna son su yi rakiya. In aka ce za a tafi a ƙasa, makabarta ta fara nisa, ta fara nisa da gari. Kullum ana yin estate, ana gidaje, amma an daina yin makabartu. Kasuwanni ake ginawa a samu kuɗi, estate ake ginawa da shaguna, an daina yi wa mamaci. Kuma Allah ya ce alam naj'alil arda kifata haya'an wa amwata. Ai Allah ya yi duniya ne don a yi gidan kwantawa a kuma gurin binnewa. Shi yasa a ƙasashen da aka ci gaba, duk inda za a shata sabon birni sai an yi abubuwan nan, a gidaje, a yi makabarta, a yi asibiti, a yi masallaci, a yi kasuwa, a yi makaranta, wani gurin hasi police station da sauransu. Duk dai abubuwan rayuwa. Amma yanzu kullum nisanta mutuwa ake, nisanta ta ake yi, ba a son a dinga ganin ma makabartar. Kuma ko an ƙi ko an so dai nan za a tafi. Kuma ka wulaƙanta makabarta, kai ma wata nan za a kai ka, sai ka ci sa'a ma za a kai ka makabartar. Domin muna yara, idan ka faɗa a keke sai a ce ya kuje, saboda keke mafi yawa kuje mutum yake. In ka faɗa babur sai a ce Allah ya sa bai kare ba. In ka faɗa a mota sai a ce Allah ya sa bai mutu ba. In ko ka faɗa a jirgi sai a ce Allah ya sa a gagawar. Shi ba ma sai an gagawa ka ba. To saboda haka gata ne ma a ce ka mutu inda za a yi maka likafani, a yi maka kaza, a binne ka, amma sutura a kai ka makabarta. Wannan gidajen da muke ta yi katin katin da gurin jin daɗi duk fa na duniya ne. Da ka mutu duk kwashe ka za a yi. In ma an ce aje ka a gidan, ba wacce za ta yarda ta zauna a ɗakin da kake. Gidan kuma ko sai da shi za a inda aka ce da gawa a ciki ko da kabari a ciki, to yayi arha. Don ba wanda zai da a bashi ɓangaren kabarin. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر كانوا يمشون أمام الجنازة والخلفاء حلم جرا وعبد الله بن عمر. Wato tafiya a gaban da tafiya a bayan, kamar da na faɗa, da tafiya a gyaffa da ɗauka duka ɗaya ne. To amma wani hadisin sai ka ji ya nuna kamar tafiya a gaban tafi, wani ya nuna tafiya a bayan tafi, wani ya nuna cewa tafiya a gefen tafi. Wannan wato athar da aka rawaito daga Ibn Shihab az-Zuhri, kaga asali mursal ne, domin Ibn Shihab ai bai kamata ya ce anna rasulullahi ba, ya kamata a ce akwai wani a tsakani. To shi yasa mursal ne, amma Abu Dawud ya kawo shi a cikin sunan ɗinsa mai lamba ta 3176, ya kawo shi muttasil, ya kawo shi da cikakken isnadinsa, cewa haƙiƙa manzon Allah alaihi salatu wassalam da ko babban abokinsa sayyidina Abubakar da Umar kanu yamshuna amamal janaza, idan za a yi rakiya su suna shigewa gaba ne, tunda su ne jagorori ai. Wal khulafa'u, khalifofin da suka zo a baya su ma haka suke yi, haluma jurra, haka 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 aka ta yi. Wa Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar shi ma zai raka gawa gaba yake shigewa a biyo shi. To da haka ba matsala, ka shige gaba kana da hadisi, ka tsaya a baya kana da shi, tsaya a gefe gefe kana da shi. Wa hadathani an Malik an Abdullahi bin al-Munkadir Rabi'ata bin Abdullahi bin al-Hudayr annahu akhbarahu anna ra'a Umar bin al-Khattab yaqdumu an-nas amama al-janazati fi janazati Zainab bint Jahsh. Wato ya ga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yana gabatar da mutane a gaban jana'iza a lokacin da aka yi jana'izar Zainab bintu Jahash. Zainab bintu Jahash mata Annabi alaihi salam, ita ta fara rasuwa a cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa. To ka san wata ran sai ka ga gaban ba kowa. To shi yasa zaka ga wata a ce a tsaya wasu su yi gaba, ku yi gaba. Da wani yana gaba bai san sai yana waiwaya ji to ana bin sa. Shi yasa wasu shige gaba suna rakiya, wasu na rakiya ta baya, wasu na gabar da yamma. To lokacin wafatin Zainab bintu Jahash, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan ya koma ga Allah, matansa da ya bari su tara a duniya, ya ce wacce tafi ku tsawon hannu ce za ta fara biyo ni a cikin ku. Da bayan wafatin Annabi alaihi salatu wassalam sai matan suka zo suna auna hannunsu. To ita Zainab hannunta ma bai da tsawo, kuma sai ta fara rasuwa. Sai aka ce, to me Annabi alaihi salatu wassalam yake nufi da wacce tafi tsawon hannu? A ce wacce tafi kyauta yake nufi. Dan Laraba suna kinaya su ce wane yana da tsawon hannu, wane yana da gajeren hannu, ba suna nufin gajere na fili da fili da fili ba. Ai kamar 'yan siyasa ne masu cewa yana da hannun 'yan dambe ko mai hannun jarirai. In ka ji ɗan siyasa ya ce wane hannun jarirai gare shi, saboda jariri yakan zo duniya hannunsa a dunkule saboda alkawarin da ya ɗauko. Shi yasa an kafiya dunkule hannu. Shi siyasa ce kai wannan mai hannun jariran, ma'ana a kinaya ce ta rashin kyauta. In an ce mai hannun 'yan dambe, dama hannun 'yan dambe a nannaɗe yake, a dunkule a nannaɗe, saboda naushi ake da shi, dole a dunkule shi a nannaɗe shi. To saboda haka su ma da ya ce mai tsawon hannu yana nufin mai kyauta. Sai aka duba aka ga Zainab bata ba komai a duniya ba, tana yin sana'o'i kala-kala, amma kuma duk rabarwa take yi. Ana kiranta Ummu Masakin, Ummu Masakin, babar talakawa sunanta kenan. Ɗakinta kullum cike yake. In ta tara kuɗi sai ta ce to ke dama wancan watan ke nawa alƙawari, ke kuma wannan watan ki jira yanzu ban sai da kayana ba, in na siyar ke sai ki zo ki karɓa. Zainab akwai kyauta. Nana Aisha ta ce ashe abin da Annabi yake nufi alaihi salatu wacce tafi mu kyauta. وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة قال ما رأيت أبي قط في جنازة إلا أمامها. قال ثم يأتي البقيع فيجلس حتى يمر عليه. Shi ma wannan dai mauqufi ne, Imam Malik ya rawaito shi cewa Hisham dan Urwa yake cewa ma ra'aitu abi, wato Urwatu bin Zubair kenan, bai taba ganin sa ba qattu faɗi da dai, shine ma'anan qattu, kace ko so ɗaya, fi janazatin, lokacin da ke raka jana'iza, illa amamaha, sai dai ka gan shi a gaba. Su sun fi ɗaukan hadisin a tafi a gaban nan. Qala thumma ya'til baqi'a, don ya je baqi'a aka je makabarta sai kuma ya tsaya, fa yajlisu, sai ya zauna, hatta ya murru alai, sai su wuce shi. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab annahu qala al-mashi khalf al-janazati min khata'i sunnah. Yace wayin tafiya a gaban janaza yana cikin kuskure ma sunna. Albani ya ba da amsa a cikin Ahkamul Jana'iz cewa san bai kauce sunna ba, iya abin da ya sani ne. Dan kowane malami yana gina abu ne gwargwadon abin da Allah ba shi na ilimi. Shi yasa cikin sahabbai wani ya san wancan, wani ya san wancan, wani ya san wancan, wani ya san wancan. Kowa kaji ya faɗa iya abin da ya sani kenan. To in wani ya ƙaro wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba, wanda ya ruwaito hujja ne akan wanda bai ruwaito ba, wanda ya gani hujja ne akan wanda bai gani ba. Ba sai ka ga komai ba, ba sai ka san komai ba, ba sai ka iya komai ba. Ka iya abin da ka iya, wani ma iya abin da ya iya, sai a haɗa iyawarka da iyawarsa sai a tada ilimi. Haka ake yi. Babun nahyi an tutaba al janazatu binarin, babun da ya hana rakiyar gawa da wuta. Wai su suna haka ne wai dan kabarin mutum ya haske. A wuta akan ai ba haske ba ne. Ya za ta raka mutum da wuta a ce kabarinsa ya haske? Wuta ba. To sai aka hana, sai a kukkunna itace, a kukkunna kendir, kunna fitilu.
Sai a jera, sai a tafi makabarta. Malamai sun ce ita makabarta so ake a batta da duhu. Abin da ya sa ma yanzu ake haska fitilu, mugaye ne suka dinga amfani da duhu. Shi yasa yanzu ake sa fitilu a haska makabartu. Amma asali da ai makabartu duhu, har tsoro muke jin za mu wuce ta jikin makabarta, muna tsoron fatalwa. Kafin mu gane babu wata aba fatalwa. Kai, kitabut tauhid fa ya mana amfani sosai. Dan duk yan wani wata yar aljana, yar Madabo, wata sumbuka, wata inna uwasu, wani mai danko, wata barahaza, wata yar fulani mai kokuna, wani Alhaji malam, duka da kitabut tauhidi muka fatattake su. Ashe duk a tunaninka suke. Malam Alhaji, dodo, mutanen ɓoye, iskokai, ruhanai, su masu abin. Mata ba sa yin shara da daddare, ba sa zaman dokin ƙofa, ba sa kaza, ba duk ba hadisi ba aya. Abubuwan da suke da hadisin kuma su kuma karya dokar sa ake. Iyayenmu da sai kaga da magariba ta zo sai su tattara musu kai gida. Ashe hadisi ne cewa bayan magariba aljanu sukan saki nasu ƴaƴan, to mu mu tattare namu. Bayan isha su kuma sun gama wasan su, mu kuma sai a sake mu, in akwai yashi a unguwa ko wani fili sai mu je mu yi langa, je mu yi wasan mu bayan isha. Ashe kuma haka hadisi ya zo, bayan isha ku saki ƴaƴanku su yi wasa, bayan magariba ku tattare su. Ka a zubar da ruwan zafi, da iyayen suka gama ruwan ɗan wake sai a aje shi sai ya huce. So da Shekul Islam ya ce zubar da ruwan zafi in an yi sa'a aka jika wani aljani ya ƙone, shi ne sai ya zo gida ya ce sai ya rama. Karkata bakin wancan, karkashe kafan wancan, ita rigima da su, su kuma ba su da yafiya. In ba azkar ba abin da yake kore su, sai su ɗauko danginsu da iyayensu su kusan 100,000 su tare a gidanku. Kowa a gidan ya su haukata shi, da ba zikiri ake ba, ba addu'a ake ba, karatun Qur'ani ake ba. Sai su ta duba su gan zaka shiga ban ɗaki baka addu'a ba sai su shige, zaka sha ruwa baka yi bismillah ba su shige. Ka gani ka buɗe bakinka da dare su shige. Gani wajen cin abinci su shige, wajen shan ruwa su shige, wajen shiga ban ɗaki su shige. Za a abinci ba bismillah su shige, su ta shiga, hanyoyin shigar su yana nan da yawa. Sai su taru malam duk su haukata gidan. Kowa ka taba gidan sai kaga kwarkwar ne. Ba azkar, ba addu'a, ba tauhidi. وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أسماء بنت أبي بكر أنها قال لأهلها. أسماء بنت أبي بكر ita ce sahabiya, ‘yar sahabi, babanta sahabi ne, kakanta na wajen uba da kakanta ta wajen uba sahabbai ne, mijinta sahabi ne, ‘ya'yanta duka sahabbai ne. Domin ita ce mafiyar Urwatu bin Zubair da Abdullahi bin Zubair, kuma ita ce matar Az-Zubair bin Al-Awwam, kuma ‘yar Sayyidina Abubakar, kuma jikar Abu Quhafa. Ga duk waɗannan sahabbai ne. To ga wasiyar da ta yi nan da za ta rasu, ta ce, ajmiru thiyabi iza mitu. Ku wato yi ma ita mai son ƙanshin turare ce. Ta ce idan na rasu likafani na ma a masa turare. Ta fa san ba wani amfani zai a lahira ba, amma dai a mata turare. Iza mitu sun mahanni ɗuni, sannan ni kaina ku shafa jikina da turare. Shi sa ai wanda ya rasu zaka ce la tuhanniduhu. Hakina ana son bayan an gama jana'iza a shashafa mutum da turare, a faffesawa likafanin turare. Wala tadurru ala kafani hinatan, amma shi likafanin kar ku sa masa wato ainihin turare na ruwa. Wala tatbu'uni binari, sannan ka min rakiya da wuta. Saboda wannan ana kamar fatan haske ne, amma kuma mugun fata ne da maka rakiya da wuta. وحدثني عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة أنه نهى أن يتبع بعد موته بنار. Shi ma Abu Hurairah yayi wasiya ya ce in ya mutu ka a masa rakiya da wuta. Kenan kaga inda daddare ne ya za'i kenan. Inda daddare ya rasu ya za'i. Da can akwai cocilan? Lokacin Abu Hurairah akwai cocilan. Ai fitilar a ci balbalce, shi yasa ai dole sai wutar. Mu ƙara yanzu akwai cocilan ɗin. Ka ce akwai cocilan, akwai Ga waya ga sauransu. Amma su da kaga dole dai in dai kaga fitila to wuta ce. Daga baya ne da hikima ta zo aka yi fitilar kwai, ita ma dai wutar ce, duk dai wuta ce ƙarara, sai dai wannan an kare mata iska, aka yi mai mantir fitilar ruwa ɗin wacce da ake samu mai ta bata iska tun bayan la'asar za mu ta bata iska. Muna ta bata iska ita saboda za a yi karatun dare sai an bata iska. Nan sai kuma a tashe ta sai a yi karatu. Fitilar ruwa mai mantir. Dai lagwani ya yi daga baki ne. Ai ta mantir ɗin ita ce take haska guri gaba ɗaya. Ta fi haske. Yanzu akwai ta ma kuwa? Sai dai a ƙauye. Duk yanzu wannan sola ɗin da ta zo ita ce duk ta kori komai. Ta sauƙaƙa abubuwa sola ɗin nan. Qala Yahaya sami'tu Malikan yakrahu zalika. Shi Yahaya almajiri Imam Malik mai ruwayar Muwadda ɗin nan da take hannunmu ya ce shi ma ya ji Imam Malik baya son awa mutum rakiya da wuta. Sai dai yakrahu a wajen Imam Malik, karahiyar Imam Malik takan zama haramun wasu lokuta. Domin shi al-makruh istilahan shi ne ma naha anhu shari'u la ala wajhil ilzam. Abinda shari'a ta hana ka amma ba dole ba ne, an fi so ka bashi. Wal makruhu yuthabu tarikuhu imtithalan wa la yu'aqabu fa'iluhu. Shi makaruhi ana baka lada in ka bashi ko ba a rubuta maka alhaki in ka yi shi a wajen malaman usul fiqi. Amma kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makaruh wa karraha ilaykumul kufra. Ka ce kafirci makaruhi ne? Karraha ilaykumul kufra ya zaka ce? Wal fusuqa wal isyan. Ka kalmar makaruhi a islahi daban, na fuqaha'u daban, na malaman usul daban, kuma islahin sa alqur'ani daban. Da haka ana duba istilahin malami. Wani ya ce makaruhi a istilahin sa yana nufin haramu, wani ya ce makaruhi yana nufin abin da shari'a ta fi so a bashi. Babu takbira alal janaiz. Babun kabbara nawa za a wagawa. Kabbaran nan ana yin ta da yawa fa. Akwai mafi ƙarancin ta ai huɗu. To za a iya yin biyar, za a iya yin bakwai, za a iya yin tara ma. Mun taɓa zuwa wata sallar jana'iza ta wani salafi, aka sa wani limami salafi. Yayi huɗu, yana yin ta biyar, jama'a ta suke subhanallah, yayi shashi da ana subhanallah, yayi ta bakwai. Abinda ake so ba zafin kai ake so a nuna wa mutane ba. Idan ka san an sa ka a gaba za ka yi sallah saɓanin yadda aka shina, sai ka wa mutane bayani. Cike na wuce gurin. Amma kowa ya san huɗu ake, kai kuma kana son ka yi tara, an sa ka gaba, kowa ya yi huɗu yana jira kai sallama, ya ji ka kuma cewa Allahu akbar, sai kowa ya dinga kallon juna, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai kowa ya tsaya kowa yana jiransa shi ya shi kadai. Amma da ka ce to jama'a, kabbarar da ake ma mamaci huɗu shi yafi ruwaya tafi yawa, amma ana iya kai shi ma har bakwai har tara ma. Haka ni yau zan mana tara. Haka shikenan kowa ya san me za a yi. Isa mafi yawa ne an ce sallar janaza sun ce to jama'a kabbara huɗu zami. Ta farko za mu karanta Fatiha da sura, mafi karanci Fatiha da qul huwallahu. Ta biyu za mu wa annabi salati Ibrahimiya. Na uku za mu yi wa mamacin shi wannan da ya mutu ko ita da ta mutu za mu yi mata addu'a. Na huɗu za mu yi addu'a ga sauran musulmi da suka rasu. Haka shikenan an wayar da kai. Na ce wannan abin fa da za mu yi shi sunansa addu'a. Don akwai wata rana mun taɓa zuwa bayan mun gama sallar, sai kuma wani ya ce a yi addu'a. Na ce mu zagi muka yi? Mun ce Allahumma gafirhu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu wa akrim nuzulahu wa thimu dakhalahu wa gathilhu bil ma'i wa thalji wal baradi wa naqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa as-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawad an sayyi'atihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu. Mun gama kuma ka ce ya addu'a. Ana tafka jahilci mana. Akwai wani ma da muka je ma riƙe gawa suka yi. Da muka gama na ce a ɗauka, sai wani ce ai salati ga annabi, a karanta kaza kafa kaza. Ya riƙe gawa ya ce wai ba ya addu'a ba.
Ka san wannan jahilcin ya yawa. Shi ya ɗauka addu'a wannan da muka yi ita fa wannan saboda muhimmancin ta ba da alwala muka yi ta. Saboda muhimmancin addu'a da ake wa mamaci, da kabbara ake buɗe ta, sannan da sallama ake rufe ta. Ko bayan an yi sallama, wace addu'a za ka yi masa? An gama, sai kuma a kai shi ya je ya girba abin da ya aikata. In ya ci sa'a wannan sallar ta karɓu, don in dai mutum 40 da ba sa shirka suka halarci jana'izarka, kowa ya ce Allahumma gafirhu, Allah ba zai ƙi jin maganan mutum 40 masu tauhidi ba. Haka annabi ya ce. Mutum 40 kowa ya yadda Allah ɗaya ne baya masa shirka, ya nema maka alfarma a wajen Allah, Allah ya ƙi. Na'am? Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan mutum 40 suka ma gawa sallah ba sa shirka, Allah zai karɓi cetonsu. Akwai ruwa da ta zo kuma 100, ita 100 ba a sharɗanta su zama dukkansu masu tauhidi ba, amma shi 40 ɗin akwai sharaɗin tauhidi, ba sa shirka. Su ko 100 aka ba su saboda ya ce an samu mutum 100 a gurin duk ba sa shirka, ko ba mai yin shirka, ko da ɗaya ne. To wanda sai aka bar shi buɗe cewa za a karɓi ceton wannan. Amma an gama kuma ya ce an ce a yi addu'a. Daga nan kuma sai an saka shi a kabari, kuma sai a kuma masa wata addu'ar. Ita kuma addu'ar roƙo ne ake yi cewa tunda yanzu zai fara amsa tambaya, to sai a ce Allahumma gafirhu wa thabbit mantiqahu inda su'al, istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita. Mafi karanci ka ce Allahumma gafirhu warhamhu wa thabbit mantiqahu inda su'al. Allah kamar gafara, ka ji kansa kuma ka sa harshensa kada ya daddaure wajen ba da amsa. Wani marrabuka da kake ganinta da sauƙi a duniya ne fa. A lahira aka ce maka marrabuka, in fa ba wai ka yadda da Allah ba ne fa ba za ka iya ba da amsa, dan ba munafunci a lahira. Abinda kai shi za ka faɗa. Nan ne sai kai ƙarya a ce marrabuka ka ce Allah, kuma ka tashi ka je ka bauta wani. A ce man nabiyuka ka ce Muhammad, kuma ka tashi wani yana baka doka ba annabi ba kana bi. Wa ma dinuka ka ce Islam, amma kuma in baka tuntuɓar musulunci a kasuwancinka da sana'arka da nomanka da kiwonka, ba ruwanka da musulunci sai ka zo masallaci. Amma da an tambaye ka man rabbuka ka ce Allah, wa man nabiyuka ka ce Muhammad, wa ma dinuka ka ce al-Islam. Amma kuma ba akan waɗannan ukun kake rayuwa ba, usulus salasa. To a lahira ba munafunci. In ba Allah kake bautawa ba, bakinka ɗaurewa zai. Man rabbuka, idan ba Allah ka bauta ba sai bakinka ya ɗaure ka dinga ha ha ha. Wa man nabiyuka, in ba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka ba sai bakinka ya ɗaure ka dinga ha ha. Wa ma dinuka, in ba musulunci kai ba sai bakinka ya ɗaure ya dinga ha ha. Sai mala'iku su ce to dama wannan shine arzikin farko, shine tsiyar farko. Wanda ya ba da wannan amsa to ya shiga arziki, wanda ya ba da wannan amsa ba ya shiga tsiya. Da haka ka kalli makomanka ga ta can a wuta, yanzu a yi wayarin a dinga dan feso maka ita, kana jin ɗuminta da raɗaɗinta kafin a tashi kiyama. Wanda kuma ya da amsa a ce to kai ɗan aljanna ne, ga aljannar can ka hango ta, a ce za a dinga ɗan feso maka ɗan daɗin aljanna kana ɗan taɓawa kafin a tashi alƙiyama ka wuce. Isa kabari rawdatu min riyadil janna aw hufratu min hufarin niran. Allah ka tsare mu. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى النجاشية للناس في اليوم الذي مات فيه. النبي عليه الصلاة والسلام يا سند da makokin Najashi a ranar da ya mutu ga mutane. Wannan mu'ujiza ce. Tsakanin inda Najashi yake da inda Annabi alaihi salatu wasallam yake tafiya ce ta watanni. Sai an tsallaka ruwa, kuma gashi ba MTN, ba Glo, ba Etisalat, ba wacece, ba wacece, ba wayoyin nan duka babu, ba internet, ba service. Kaga kenan ba wanda ya san Najashi ya mutu a duk faɗin duniya sai wanda suke yankin. To waye zai iya ɗauko labarin ya zo ya gaya annabi a ranar da abin ya faru? Ba fa zo aka ce ba wani ne ya taho daga can ya tafiya watannin nan ya zo ya ce annabi ya, a'a, a ranar da ya rasu annabi ya ce sahabbai yau wani ya rasu, ku fita mu je mu masa sallah. Saboda shi musuluncinsa a ɓoye idin gayi, sarki ne to na kiristoci a daular Habasha, Ethiopia. Kuma wasiƙa annabi ce ta masa tasiri. Annabi alaihi salatu wasallam ya rubuta ma wasiƙa ya ce annan an matsa mana, in ka ce la ilaha sai a rufe ka da duka, in ka kama sallah a rufe ka da duka. Sai ya ce ya san shi mutum ne mai adalci, ga ajiya tan ya kai masa na sahabbai amana su dan zauna a gurin kafin abubuwa ya dan sassauta. Suka je suka kai ma wasiƙa ya karanta ya ce to ku je ku zaman ku. Qurayshawa suka samu labari ana ta guduwa Habasha, da suka rubuta wasiƙa suka kai masa cin hanci na fatu. Su suna son fata, su kuma suna da raƙuma da awaki da suke yi su kai musu fata. Su kuma fata 'yan Afirka suna amfani da cikin abubuwa da dama. Akwai badukai sosai. Sai suka kai masa fata mai yawa suka ce wannan kyauta ce daga mutanen Makka, kuma akwai 'yan uwansu da suka gudo ya koro su. Sun ba addininsu sun gudo, sun fita daga namu ba su shiga naka ba. Ka ji haɗa rigima. Wani sabo suka zo da shi, ba naka ba ne, ba namu ba ne, ba sa namu ba sa naka, sun ce namu ba dai, sun ce naka ba, naka ku kore su. Da yake sarki ne mai hankali, kuma kirista ne amma mai hankali. Sai ya ce su zo tukunna in ji daga bakinsu. Sai suka ce to wa za mu naɗa ya magana da sunanmu, kada mu je wancan kowa ya ta hayaniya. Kun san musulunci da tsari. Aka ce ga Ja'far, mun je kai za ka yi magana, duk abin da kai shi kenan. Aka zo suka tsaya a gabansa. Wakilin Quraysha ya tashi ya ce ga sunan duk yan uwanmu ne, danginmu ne, wancan ma na san shi, wancan gidanmu layi akan layin mu yake. Su suka zo da sabon addini, sun fita daga namu ba su shiga naka ba, sun ce namu ba daidai ba ne, sun ce naka ba daidai ba ne, shine suka gudo muke so ka ba mu abun mai da su garinmu. Sai ya ce kuma za ku ce? Suka ce haka ne sarki, mun kasance muna kashe 'ya'yanmu da ransu, muna yanke zumunta, muna cin zali, muna cin mushe, muna kaza, muna kaza. Sai Allah ya koma mana annabi, sai zo ya ce a daina waɗannan abubuwan duka ba su da kyau, a koma bauta Allah shi kaɗai, a yi sallah, a sada zumunta, a yi kaza, a yi kaza. Mu muka yarda, su suka ƙi yarda. Shi ne asalin rigimar mu. Haka ba mu musu laifin komai ba, nasu muka daina muka karɓa wannan, tara ka turo mana, mu muka yarda, su ba su yarda ba. Shikenan sai kuma suka ga an kada su a nan, sai suka ce ai ma suna faɗan mummunan magana akan fa Annabi Isa, sun ce ba Allah ba ne. Zan su zuga sarki, ce kai me kuke cewa akan Annabi Isa? Suka ce ba abin da muke cewa sai abin da Qur'anin mu ya ce. Me Qur'anin ku ya ce? Sai aka karanta masa suratu Maryam, ana fassara masa. Kawai sai aka ga yana hawaye. Bai taɓa jin yadda aka haifa Annabi Isa ba sai a bakin musulmi, da yadda aka yi naƙudarsa, da yadda aka haife shi, da yadda aka zo da shi gaban Banu Isra'ila a zanin goyo, ya kare kansa da hujjoji 11. Bai taɓa jin wannan ba. Sai ce wallahi ni ma dai akan abin da na sani na gaskiya ga Annabi Isa ba ku ƙara ko da tsinken nan ba. Da aka ce ku shiga ƙasa ta ku je ku yi naku addinin, duk wanda ya taɓa ku a sanar ku baƙin sarki ne. Ka san da shela ake yi, in ka shigo gari sai a ce jama'a sarki ya yi baƙo, wancan nawa ka gani da koriyar riga baƙon sarki ne. To an gama maka daraja a garin. Lokacin a 2002 an taɓa gayyata mu diyufu khadimul haramai sharifai. To da muka shiga Saudiya sai aka ba mu wata biɗaƙa, aka ba mu wani ID card muka liƙa a nan. To dai da muka shiga siyayya an rubuta baƙin sarki ne. Sai takama muke a Saudiya na an sarauta tana da ƙarfi a can. Ko ina muka shiga a ce assalamu alaikum, cewa alaikum assalam wa rahmatullah. Ga motoci, ga sojoji an bamu, ga motocin mu a jere, motar soja a gaba, motar soja a baya. Daga ƙasashe kusan 50 a duniya aka tattaro. An ba mu hotel, gurinmu na heman mu daban take da tsaro. Muna kallon yan uwanmu sai dai mu dinga musu haka da hannu, sai in mu muka ce wani ya shigo. Amma in ka zo inda muke sai a tare ka ce kai nan fa baƙin sarki ne. Yadda sarki suka zo ƙarƙashin sarki haka ake so su koma lafiya ƙarƙashin tawagar sarki, ba a ganin su sai in su suka ce kai ka shigo. Haka aka dinga wa da mu. Lokacin Allah ji kan Albani da shi a cike da wani waye. In muka shiga wani kanti su ce kai ka gafa mu fa baƙin sarki ne fa. Yawwa. Ga bitaka mun an sa duyufu khadimul haramaini sharifai. Waɗannan baƙin sarki ne mai kula da Makka da Madina.
Abincinmu daban, masaukinmu daban, hemominmu daban, motocinmu daban. Ka mutanen nan suna karama baki. Sama aka ce kai bakon sarki ne, ai ka haye. Saboda haka sarki Najashi ya taimaka musulmi. To shi sai ya musulunta saboda mutanen garin ya san sun riƙe addinin Kiristanci da kyau, ba zai iya juya su ba. Shi sai ya musulunta a hannun sahabbai, sai ya ce musu zai dinga sallah, ya fito ya mulki amma ya tafi ɗaki ya sallah. To da ya rasu mutane ba su sani ba mutanen garin musulmi ne, suka yi jana'iza irin ta Kirsimeti, irin ta tasu ta Kiristoci, suka binne shi. Annabi sallah ya fito kuma ya masa ta musulunci. Shi sa wani mutum dan ka mutu a garin kafirai, kowace irin jana'iza suka yi maka ba wani abu, tunda ba za a iya kawo ka ba. Ka damu da jana'iza dan wani in ya mutu a ƙasashen da ba sai a ce ya mutu a ƙasar kafirai, to sai me? Kai da ka mutu a ƙasar musulmi, ai tauhidi ne zai cece ka da musulunci. Ko a ina mutum yake, ko ina ƙasarsa Allah ya kira, ko a ina ya mutu ba wani abu ba ne in dai ya yi imani da Allah da manzansa. Kuma a ƙa'ida ma babu wata ƙasa ta kafirai da a ce ƙasar da ake kafirci, amma ba inda ba musulmi. Yasa wani kwanan nan da ya rasu a India, ana cewa a ɗauko shi, da cewa a ɗauko shi daga India, tafiyar awanni masu yawa, kuma wai sai an cire kayan cikinsa. Haka suke, sai an fasa cikinsa, an cire hanji da hanta da huhu, duk an cire waɗannan wai saboda kai ya kumbura. Na ce ba akwai musulmi a Indiya ba, sun ma fi Najeriya yawa. Musulmin Indiya sun ma fi Najeriya yawa, don sun fi miliyan 250. Kuma duk da haka su ne minority saboda kafiran sun kusan miliyan 1000. To da haka a kai shi unguwar musulmi a je a yi masa jana'iza shi kenan, daga nan a karɓi makoki. Amma ɗauko mutum a cire masa kayan ciki, ashe mafi yawa waɗanda za a yi doguwar tafiya da su a jirgin sama sai an fafare musu ciki an kwashe hanjin, kuma a zubar a can. A taho da kai ba hanji ba kayan ciki, to me amfani? In ma akwai wani abu da suke so su ɗiɗɗiba su ciccira su ɗiɗɗiba. Wa kharaja bihim ila al-musalla fa saffa bihim wa kabbara arba'ata kabiratin. Annabi alayhi salatu wasallam ya fito da sahabbai masallacin Idi, yayi sahu da su, ya kabbara huɗu. Shi yasa kabbara hudun nan tafi yawa, ka dinga tsaya a hudun nan. In ko zaka ƙara kawa mutane bayani. Wa hadathani an Malik an Ibn Shihab an Abi Umamata bin Sahal bin Hunayf annahu akhbarahu anna miskinatan maridat. Akwai wata talaka da ta yi rashin lafiya, ba a ma san sunanta ba, baiwa Allah. Fa ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi maradiha. Aka gaya wa Annabi alaihi salatu wasalam akwai wata talaka ba ta da lafiya. Wa kana Rasulullahi ya'udul masakina. Annabi alaihi salatu yakan je da kansa ya duba talaka bai da lafiya. Wa yas'alu anhum, kuma yakan tambaya ban ga wani ba ina wani, ban ga wani ba ina wani. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza matat fa azinuni biha. Idan ta rasu ku sanar da ni rasuwarta in je jana'iza. Fa khurija bi janazatiha laylan. To sai ta rasu da daddare kuma aka yi mata jana'izar dare. Fa karihu an yuqizu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ji ba sai sun tashi Annabi ba. Falamma asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ukhbira billazi kana min sha'aniha. Da gari ya waye sai aka ba Annabi labari, matan nan fa da kace a sanar da kai in ta rasu, ta rasu da daddare, kuma mun ga ba za mu taso ka ba saboda sun fi son Annabi fiye da matar. Suna ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bacci, a bashi ya huta. Fa qala alam amurkum an tu'zinuni biha, ba ni nace muku ku sanar da ni ba, ai ba ku sanar da ni kuka ba, ni ne fa na ba ku umarni ku sanar da ni, kaka ko bacci nake sai a tashe ni. Fa qalu ya Rasulullah karihina an nukhrijaka laylan. Allahu akbar. Duba ƙauna, sahabbai suka ce ya Rasulullah ba ma so mu fito da kai da daddare, in ka abu ya maka yawa, wanda daddare ma zai ce ka fito, ba abin da ya shafe shi. Wa nuqe zaka, ko ba ma son mu tashe ka. Fa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta safa bin nasi ala qabriha wa kabbara arba'ata kabirati. Annabi alaihi salatu ya ce to duk da haka dai ku nuna min kabarinta. Aka nuna masa kabarinta, ya je mata kabbara guda huɗu, ya mata sallah, ya ce wannan sallah tana sa haske a kabarin mutum. An ce matar share masallaci take. Za ga King Fahad ya ce sunana mai sharan masallaci. Ya ga duk sarauta an kura mukamin sumuwul malaki wane ne, ya ce duk ku aje wannan, ku dawo da ni mai sharan masallaci, tun daga wata mata ta samu aljanna da sharan masallaci, kai sai kai sarauta ma baka shiga aljannan ba.
Ita ko gata ta gyatuma ce take zuwa ta share masallaci ta shiga aljanna. Da aka sharan masallaci babban abin alheri ne, ko ka gina masallacin ko ka share shi ko ka sa masa turare. Kaka ga mutum yana sharan masallaci ka ce ai wani ya koma sharan masallaci. Yasa ba wuce in ce in ma ba kai sharan masallacin ba ka je ka yi ta kasuwa. Da haka wannan yana koya mana abubuwa da dama. Daga ciki akwai wato yadda Annabi alaihi salatu sai ɗauki al'ummarsa da muhimmanci. Ko an san ka ko ba a san ka ba, kana da haƙƙi a girmama ka. Wannan mata ko sunanta ba a sani ba, amma Annabi ya girmama ta. Sannan abu na biyu, yadda nuna mana Annabi sallallahu alaihi yana da tawadu'u, yadda yake zuwa yake duba marasa lafiya a cikin sahabbansa. Sannan na uku, za mu duba soyayyar da sahabbai suke wa Annabi alaihi salatu wasalam, yadda suka ga ba za su taso shi da daddare ba yana bacci. Sannan kuma wannan ma ya nuna in mutum yana bacci a daina tashinsa, dan wani baccin kafin ya zo ma, baccin nan fa ni'ima ne. In ka bari aka ɗauke maka shi, wallahi ka shiga uku. Ka kwanta ka murza idanka, ka murza idanka, ka ji shi a buɗe, ko wata musifa ce ko wani tashi hankali. Me yafi mutum yake cewa? Wallahi jiya na kasa bacci. Ashe bacci ni'ima ce. In mutum yayi baccin a ƙyale shi, sai abin da ya zama dole. Amma ka a dinga tashi mutum yana bacci. Ko sallah aka ce uzuri ce, ba a tashi mutum sai ya tashi ya rama. Mutum ya riga ya bacci, ka ku tashe shi. Annabi sai yake cewa man nama anis salati aw nasiha falyusalliha idza zakara fa innahu la waqtuha. Wanda bacci ya ɗauke shi bai tashi ba, duk sanda ya farka yayi sallar, shine lokacin ta a gurin sa. Haka wanda ya manta, duk sanda ya tuna sai yayi. Kaga uzuri kenan. Sannan yana nuna mana yadda Annabi alaihi salatu wassalam wato ya je har kabarin wannan mata, ya je ya mata sallah, wanda ya nuna kenan ana iya zuwa kabarin mutum an makara ba a yi masa sallah ba, a je a yi masa. Sannan kuma yana nuna mana wancan ɗin yi wa mamaci salatul ga'ib. Salatul ga'ib wasu ce sai in ba a yi maka sallah ba, wasu ce ko an maka za a iya maimaita. Mu a mazhabar mu ta Imam Malik ba a wa ga'ib sallah sai wanda ba a yi masa ba. Jirgin sama ya kona mutane a sama ba a ga gawakin su ba, sai a masa salatul ga'ib. Ko suka faɗa ruwa, ko kura ta cinye, ko suka ƙone, ko suka yi hatsari suka ƙone ba a samu gawaki ba, sai a salatul ga'ib. Amma a mazhabar Imam Ahmad, idan babban mutum ya rasu, wani babban malami ko wani babban mai adalci ko wani babban shugaba mai taimakon addini, to wanda ba su samu ba suke wasu garuruwa ko wasu ƙasashe za su iya masa salatul ga'ib saboda a ƙara masa roƙon Allah. Wasu mazhabar Imam Ahmad suna wannan fatawar. Amma mu Malikiya sai in ba a yi maka ba, in an yi ba buƙata a maimaita. حدث سأل بن شهاب عن الرجل يدرك بعض تكبير على جنازة ويفوته بعضه فقال يقضي ما فاته من ذلك. Wannan za mu tsaya. Yace Ibn Shihab ya tambayi wani mutum, ya tambaye shi game da wani mutum da ya samu shashin kabbarar gawa bai samu duka ba, ya zai yi? Yace sai ya rama abin da ya tsere masa. Ya za ka yi karama? Ya ake ramawar? Ɗan jinkirtawa za a yi kafin a ɗauki gawar, wanda bai samu duka ba sai ya ƙarasa. Sai dai ƙarasawa kawai kabbarar za ka yi Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, ba sai ka yi karatun tsakani ba, saboda a samu lokaci da za a tafi da wuri. To Allah ya ba mu sa'a.